ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله الذي جعل رمضان مضمارا لخلقه، يستبقون قوم ففازوا وتخلف آخرون فخابوا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عفو غفور لعباده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي إلى صراط المستقيم، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، فخطبتنا اليوم بيان على علامات القبول الصيام بعد صيام شهر رمضان المبارك. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فاستبقوا الخيرات. من علامات قبول الصيام شهر رمضان الثبات على الطاعة بعد رمضان، وهو خاتمة الملاحم على قبول من عدله. فإن ثبت الصائم على الطاعة والعبادة والعمل الصالح وفعل الخيرات بعد رمضان وحافظ على ذلك في بقية الشهور، فإن ذلك أثر القبول. أما إذا تكسل ورجع إلى حالته التي كان عليها قبل رمضان أو أسوأ، فتلك علامات الحرمان. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكرى. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا. الذي هدى من هدى بفضله وأضل من أضل بعدله. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم وتمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata akan manzonsa Annabi Muhammad da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi riko da sunnarsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, hudubar mu ta yau abin da take bayani a kai shine alamomi waɗanda suke nuna cewa an karɓi azumin Ramadan wanda mutum ya gabatar a cikin watan Ramadana. Ko shakka babu, watan Ramadana ya zo ya kuma shuɗe. Yau muna ainihin wajen kwana yini na huɗu da shuɗewa watan Ramadan daga ranar da muka yi sallah. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, abin da yake da saura shine cewa alamomin cewa an karɓi azuminka na watan Ramadana, shin koko azuminka na watan Ramadana Karɓaɓɓe ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan alamomin da suke nuna wannan su ne za mu ambaci abin da ya sawwaka a gwargwadon lokaci insha Allah. Mu sani cewa shi azumin Ramadana makaranta ce wadda musulmi suke koyon abubuwa da dama wa'inda suka sani suka saba yi. A cikin watan Ramadana musulmi sun ainihin koyi sabo na ainihin sallar jami'i. Za ka ga cewa masallatai suna cika a salloli na farilla a ranar Juma'a a cikin watan Ramadana. Za ga masallatai suna cika irin yadda mutane ba su tsammani. To saboda haka kaga ashe a cikin watan Ramadana musulmi sun koyi ainihin zowa a yi sallar jami'i a kowace sallah ta farilla a cika masallatai. A cikin watan Ramadana za ga musulmi suna yawan karatun Alkur'ani mai girma. Za ka samu wanda a cikin watan Ramadana mai yiwa ya karanta Alkur'ani daga farko tun daga Bakara har Nasi ya sauke. Wani ya wuce sauka ɗaya, ya yi sauka biyu, ya yi uku da fiye da haka. Wanda a cikin watannin da suka wuce wanda ba watan Ramadana ba baya yin haka. A cikin watan Ramadana musulmi suna ƙoƙarin yin sadaka. Za ka samu wa'anda duk yammaci tun da watan Ramadana ya kama suna ba da abincin buɗe baki ga bayin Allah. Saboda haka za ka samu wa'anda tun da watan Ramadana ya kama wani yana wa mutum guda abincin buɗe baki. Duk sahiya in zai buɗe baki sai ya kira wani mutum sun yi buɗe baki tare ko ya ba shi abincin buɗe baki. Wani yana wa mutum 10, wani yana yin haka, wani yana yin 100, wani yana yin fiye da 100. Duk safiya da watan Ramadan ya kama sai ya ba mutum 100, fiye da mutum 100 abincin buɗe baki har wata ya ƙare. Kaga ashe an koyi yin sadaka cikin watan Ramadan. Wani tun da watan Ramadana ya kama duk yini da watan Ramadana da shi ake ainihin karatu na tafsirin Alƙur'ani. Zai zo ya zauna a gaban malami ana karanta littafin Allah mai girma Alƙur'anin Karim. Ya bar harakokinsa dan ya zo ya girmama Alƙur'ani, ya saurari Alƙur'ani mai girma. Tun da watan Ramadan ya kama da shi ake tafsir, ya zo ya zauna ya saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kaga an koyi sauraron tafsir wanda Allah ta'ala shi ya umarni. Sauraron tafsir ibada ne, Allah ne umarni da shi. To kaga a cikin watan Ramadana mutane sun koyi sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yan uwa musulmi, a cikin watan Ramadana, tun lokacin da watan Ramadana ya kama, mutane da dama ne wanda kafin watan Ramadana ya kawo za ka samu akwai waɗanda suke ainihin mu'amala ta ainihin shan abin da Allah haramta kamar giya ko wasu ƙwayoyi ko wasu ainihin abin da ya shafi gurbatattun ababen da ake sha waɗanda suke juya hankali. Tunda watan Ramadana ya kama, mutane da dama sun ƙaurace ma shan giya, sun ƙaurace ma shan ƙwaya, sun ƙaurace ma shan taba wiwi, sun ƙaurace ma amfani da ainihin fodas iblis ta kokayin. Mutane ne da dama lokacin da watan Ramadana ya kama, da kafin watan Ramadana suna da ainihin waɗanda suke mu'amala ta dadiro da su. Kafin watan Ramadana ya kama akwai waɗanda suke da dadiro, suna da mata na waje waɗanda suke mu'amala da su, waɗanda ba matansu na aure ba. Amma watan Ramadana in ya kama, da yawa daga cikinsu sun bari, ba su ƙara mu'amala da matan dadiro, ba su ƙara ainihin zuwa su yi zina. Watan Ramadan in ya kama, mutane da yawa ne waɗanda kafin watan Ramadan ya kama suna sata, amma da watan Ramadan ya kama sai su bari, su bar sata. Mutane ne da dama in watan Ramadan ya kama, da kafin watan Ramadan ya kama suna cuta, suna za su cuci yan uwansu samu kuɗi, amma da watan Ramadan ya kama sun bar cuta. Yan uwa musulmi, da sauran ayyuka waɗanda suke marasa kyawu. Da yawa a cikin watannin da suka wuce kafin watan Ramadana za ka samu waɗanda suna giba, su zo su zauna suna zagin mutane, amma da watan Ramadana ya kama sun bari. To menene alamar da za ta nuna cewa watan Ramadana da ka yi an karɓa maka azuminka na watan Ramadana?
Tabbata akan ayyukan nan na da'a da muka faɗa. Muka ce cikin watan Ramadana ba ka yadda jam'i ya wuce maka. Sallar azahar da kai ake jam'i a bayan liman cikin jama'a. Sallar la'asar da kai ake jam'i cikin watan Ramadana. Magariba haka, isha'i haka, subahin haka. To bayan Ramadana ya wuce a same ka haka kamar yadda kake cikin watan Ramadana, bayan wucin Ramadana haka. Kada ka yadda sallah ta zo saboda kana wasu harakoki na neman kuɗi, na neman abin duniya, ya zanto gashi kana jin ana kiran sallar azahar, maimakon ka aje ka dakata ka zo kai sallah bayan liman tare da jama'a, sai ya zanto ka ci gaba da harakokinka, alhali cikin Ramadana kuma kana bari kana zuwa kana sallah bayan liman. Yanzu Ramadana ya wuce kuma shikenan baka sallan jam'i, sai a kira sallar azahar kana ji kana harakokinka, ba za ka aje ka zo kai sallah bayan liman ba, sai lokacin da ka ƙare harakokinka ka zo kai sallah kai kaɗai. A cikin watan Ramadana kai ne kake ƙoƙarin ainihin yin karatun Alƙur'ani. Yanzu watan Ramadana ya wuce, ƙur'aninka ka tattara ka je ka aje, shikenan baka ƙara taɓa Alƙur'ani ka karanta, ka bar wannan karatun Alƙur'ani da kake. A cikin watan Ramadana kai ne kake ƙoƙarin yawan sadaka. Duk sahiya aƙalla sai ka yi sadaka da jaka ɗaya ko dala 100 ko jaka 5 ko jaka 10 ko jaka 100. A cikin watan Ramadana sai ka kashe abin da ya kai jaka kaza saboda sadaka. Amma yanzu watan Ramadana ya wuce ka bari, ba ka ƙara ɗaukan dala ka ba wani sadaka, ba ka ƙara ɗaukan abinci ka ba wani, kuma shi kenan sai watan Ramadana ya dawo. A cikin watan Ramadana kai ne kake ƙoƙarin duk inda za a yi karatu na Alƙur'ani da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin watan Ramadana kana zuwa ka zauna ka saurari littafin Allah ana fassara shi. Yanzu watan Ramadana ya wuce, dukkan wuraren da ka san ana darussa, ana tafsirin Alƙur'ani, baka zuwa ka saurara. Saboda haka ayyuka na da'a ka riga ka tattara ka aji. A cikin watan Ramadana kafin sallar azhar kana ƙoƙari kai nafila raka'a huɗu, wani ma sai ya fiye da haka. Bayan azhar kana nafila a cikin watan Ramadana, kafin la'asar kana nafila a cikin watan Ramadana, kafin magariba kana nafila a cikin watan Ramadana, bayan magariba kana sallar nafila a cikin watan Ramadana. Haka kafin sallar isha'i kana samun nafila kafin sallar isha'i a cikin watan Ramadan. Bayan sallar isha'i kana nafila a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadana kana tashi cikin dare ƙarfe 4 ko ƙarfe 3 kai nafila ko da raka'a ainihin biyu ne, ka haɗa da shafa'i da wutiri. Amma yanzu watan Ramadana ya wuce, duk ka tattara ka aje, ba ka yi. Saboda haka a cikin watan Ramadana muka ce ka nisanci shan giya. A cikin watan Ramadana ka nisanci ainihin zina. A cikin watan Ramadana ka nisanci sata. A cikin watan Ramadana ka nisanci giba, baka zauna kai da wani. A cikin watan Ramadana ka nisanci cuta. A cikin watan Ramadana ka nisanci ƙarya. Amma watan Ramadana ya wuce, duka ka tattaro wayancan ayyuka na alheri da kake cikin watan Ramadana: sadaka, sallah cikin jama'a, karatun Qur'ani, zuwa sauraron tafsiri, duka bari. Watan Ramadana ya wuce, wayancan ayyuka marasa kyawu kuma ka koma. Yanzu ka komo, kai ne kake zuwa kana ɗan ainihin biyawa a wani bar, ka ɗan dakata nan ka ɗan sha giya. Kai ne kake ainihin zagayawa wajen masu zaman kansu kai zina. Kai ne yanzu kun komo kuma kun sake haɗa alaƙa da kai da abokiyar dadironka, kuma kun tada dadiro tunda Ramadan ya wuce. Ramadan ya wuce kuma ka koma sata. Ramadan ya wuce ka koma cutar mutane. To wannan alama ce da take nuna cewa ba a karɓi Ramadanin ka ba. Ramadanin ka bai karɓu ba. Tun da Ramadana ya wuce, Ramadana ya wuce, ayyuka masu kyau da kake na biyayyan Allah ka bari. Ramadana ya wuce, ayyuka marasa kyawu.
Saboda haka ya uwa musulmi, mu yi iya ƙoƙari abin da muka san muna cikin watan Ramadana, bayan wuce watan Ramadana mu yi ƙoƙari mu ci gaba da aikatawa. Malamai suka ce yana daga cikin alamar da take nuna cewa an karɓi Ramadanan mutum, ka dage ga ayyuka masu kyau da kake yi cikin watan Ramadana, bayan wucewansa ma kai ta yi. Alherin da kake yi na sadaka, na taimako, bayan Ramadana ya wuce ka ci gaba da alheri. Kuɗin da kake sawa ga addini a cikin watan Ramadana, bayan Ramadana ya wuce ka ci gaba, kar ka dakatar, kar ka ce to ainihin yanzu na riga na gama. A watan Ramadana ai na kashe miliyan 10, na kashe miliyan 20, ka shi kenan ya isa. A'a, wannan ba alama ce mai kyau ba. Bayan Ramadana ya wuce ka ci gaba da sa kuɗi ga addinin Allah. Saboda haka a cikin watan Ramadana ka ce kafin azhar nafila raka'a 10 ne kai, bayan azhar nafila raka'a 10 ne kai, kafin la'asar nafila raka'a 10 ne kai, kafin magariba nafila raka'a 10 nake na nafila, bayan magariba nafila raka'a 10 nake, yanzu Ramadana ya wuce, kai sun isa, ban karawa. Wannan ba alama ce mai kyau ba. Alama ba a karɓi azumin ka ba ke. Amma alama an karɓi azumin ka Ramadana ya wuce, abin da ka saba yi cikin Ramadana ka ci gaba da yi. Alama an karɓi azumin ka Ramadana ya wuce, wannan satar da ka bari cikin watan Ramadana ka bari, kar ka koma. Zinar da kake yi ka bari ba ka komawa. Giba da kake yi ka bari ba ka komawa. Sata da kake yi ka bari ba ka komawa. Sai a ga cewa ayyuka marasa kyawu da ka bari ka ci gaba da barin su, wannan ita ce alama cewa Ramadana ya karbu. Ƙari da daɗi bayan wucewar Ramadana, malamai suka ce yana daga cikin alamar karɓar Ramadana sitta Shawwal. Wannan wata da muke ciki, kai ƙoƙari ka samu azumi na nafila ƙwaya shidda a cikinsa. Suka ce yana daga cikin alamar karɓar Ramadanan ka sitta Shawwal. Kana da lafiya, ba baka da lafiya ba, kana da dama, ba baka da dama ba, kai ƙoƙari kai sitta Shawwal. Sitta Shawwal ɗin nan ka dai samu azumi shidda cikin watan Shawwal, ko da ba jere ga juna ba, ko da za ka riƙa fashi, ko da attanin Alhamis kake yi, haka samu guda shidda, ka samu sitta Shawwal. Matuƙar dai cikin wannan wata ka samu shida ka yi, ko da jere ga juna ne, ko da daban-daban ne, kana fashi kana yi, kana fashi kana yi, haka samu shidda kafin wannan wata ya kare ka yi shidda, za a sa ka cikin wanda suka yi sitta Shawwal. Amma akwai afdal wajen yin sa, akwai afdal. Malamai suka ce abin da afdal ka yi shi jere ga juna, in ka fara kar ka tsaya, shine afdal. Amma da za ka rarrabe kana huta ma yayi, amma wani yafi shine ka yi shi jere ga juna, in ka fara ba ka bari sai ka gama. Sannan bayan haka kuma suka ce yana daga cikin afdal kuma, ma'ana gaggauta yin sa. Da an gama sallah, in kana da dama, an yi sallah yau, gobe ka fara, gobe ka fara. Saboda wannan yana daga cikin as-sabiquna al-awwalun, ya zama kai ne cikin na farko farko. Allah ya ce wannan aiki ya yarda da shi, yana so, amma bai ce dole ba. Sai ya zamto kai ne na farko farko da gaba gaba, kaga ka ɗara waɗanda za su yi daga baya kenan ko. Kisa ake cewa yana daga cikin abin da mafifici wajen yin sitta Shawwal, ana gama sallah sai ka kama. An yi sallah yau, gobe ka kama. To amma kai da baka kama ba farkon wata, sai kai tsakiyar wata ko kai yi ƙarshen wata, duk yayi, duk yayi. Ya yi kila farkon wata kana da wasu lalurori, baka da damar yi. Tsakiyar wata ka samu dama sai ka yi. A tsakiyar wata ma kana da lalurori, ƙarshen wata ka samu dama sai ka yi. Duka yayi. Yau muna da yini na huɗu bayan sallah. Akwai waɗanda yau suna da sita Shawwal, suna ɗauke da na kwana huɗu, na yini huɗu. Kaga sauransu kwana 2 su ƙare. In suka yi Asabar suka yi Ladi sun gama. Wayanda suka soma kenan washe garin sallah. Wasu kuma yau suna da uku, wasu kuma abin da bai kai haka ba, wasu ma ba su fara ba. To saboda haka cikin watan nan dai ka samu shidda kai, jere ga juna ko daban-daban, a farkon ainihin 10 ɗin farko, 10 ɗin tsakiya, 10 ɗin ƙarshe, duka yayi. Sannan ya inganta ga wanda ake bin sa ranko, ana bin ka rankon Ramadana, kana iya yin sitta Shawwal a lokacin da ka samu dama kuma ka yi ranko. Tunda shi ranko yana da lokaci, daga nan har Ramadana ya dawo duk lokaci ne na ranko. Amma shi sitta Shawwal da watan ya kare shi kenan, ba ka yi ne cikin wani wata a ce ka yi sitta Shawwal.
Shi yasa mutum na iya yin sitta Shawwal ko da yana da ranko a kansa. Illa iyaka shi na rankon ka yi ƙoƙari kafin Ramadana ya dawo ka ranka, amma shi sitta Shawwal kana iya yin sa cikin wannan wata ko da ana bin ka ranko. Iri ɲa ka fo sina alsilaamey, iri hunkuna hutuba kaŋ a ga dira mo nga no ga ci alaamaat, alaamey kaŋ ga cabe Ramadana kaŋ bora te, Ramadana meehaw kaŋ bora na te ka ban. Alaama kaŋ ga cabe i ta bora se, nga wane Ramadana meehaw din kaŋ a te. Alfagey ne alaama go no kaŋ i ga bay, bora meehaw i ta a se. Iri ma hangan ga boori. Ramadana hando ra, a go alaamey kaŋ ga cabe ni Ramadana a boori, i ta ni se, Irkoy ta ni se. Ramadana hando ra, ni gonda kookari jami jingar ra, ni si ta i ma aluula jingar, ni si no liimamo banda borey ra, ni si ta. Alaasar yaadin no, ni si ta i ma jingar, ni si jama'a ra. Yaadin no almaari, yaadin no shaafa, yaadin no alfajar. I kulu jama'a banda no ni go ga te, liimamo banda. Yaadin no mo Qur'aani caw, ni go kookari Ramadana ra, hambara ni zumandi, ni caw hala ni zumandi. Wala ma ni zumandi sorro hinka, wala sorro hinza, wala haŋ kaŋ bisa yaadin. Ramadana hando ra, zaari kulu ni ga du haŋ kaŋ ni sargay nd'a. Zaari kulu ni go ga du haŋ kaŋ ni sargay nd'a. Ramadana hando ra ni go kookari ka no borey se ŋwaari. Ramadana hando ra hambara ni du boro fo kaŋ ni no a se bankaaray ka ne koy ka ta jingar zaaro ni mo ni ma daŋ. Sargay, ni go ga te nooru wana ka no boro fo se ka ne ta wo-ne ka te koy jinay hunkuna. Ni go ga no ŋwaari boro fooyaŋ se, hambara ni ga du boro hinka wala boro hinka kaŋ ni go ga no i se beeje ra ŋwaaro Ramadana hando ra. Yaadin no Ramadana hando ra, nin no ni go ga kookari cini ra ka tun ka jingar, ni go ga tarawihi liimamo banda. I ka jirbi 10 koranta ni go ga kay liimamo banda, araŋ go tun za guuru 5. Araŋ ma soobay ka hanna ka jingar hala guuru 4 wala haŋ kaŋ bisa yaadin, Ramadana hando ra. Yaadin no Ramadana hando ra, boro boobo yaŋ no kaŋ hala Ramadana ga ka, lokaci ga ka lokaci, i ga koy ka baji haŋ. Boro yaŋ go no kaŋ kwaaya no i ga haŋ. Boro fooyaŋ go no kaŋ wiwi no i ga haŋ hala Ramadana ga ka. Boro fooyaŋ go no hala Ramadana ga ka, i ga koy ka zina. Boro fooyaŋ go no hala Ramadana ga ka, i gonda taray wayborey. Nga no i ga Hawsancey ga ne a se daadiro. Boro fooyaŋ hala Ramadana ga ka, zaytaray no i ga te. Boro fo hala Ramadana ga ka, borey cuutayaŋ no i ga te. Hala Ramadana ka, boro fo i sinda goy kala miimandi. Amma Ramadana ka kulu i naŋ. I si baji haŋ, i si zina, i si zaytaray, i si borey zamba, i si caaca. I fay da nga wane daadiro izo, waybora din kaŋ go a se taray wane, a fay nd'a. To, ifo no ga cabe ni Ramadana boori? Ramadana bisayaŋ banda, ni jambo jingaro din kaŋ ni bay ni go ga te, ma si a naŋ. I ma di Ramadana bisayaŋ banda, jami si te ni si no borey ra. Aluula ka koy hala alfajaro, jingar guwey din kulu da nin no i go ga te, zanga mate kaŋ ni go ga te Ramadana hando ra. Yaadin no Ramadana hando ra, ni Qur'aani caw din kaŋ ni go ga te Ramadana bisayaŋ banda kulu ni go kookari. Ni mana sambu Qur'aano koy ka gisi koyne, kala day kusa, ni ma soobay da kusa, ni kusa ka kosa a se. Wo-din banda, Ramadana hando ra, da tafsiiro go ga te ni go no borey ra. Hambara ni go ga di zaari wane, hambara ni go ga di ciini wane, boro fooyaŋ ihinka kulu no i ga margu, i ma koy zaari, i ma koy ciini. To, Ramadana bisayaŋ banda koyne, ni gonda laabaari nangu kaŋ i go ga goro ka Irkoy tira Qur'aano din fassara ka mana maana ci borey se. Yaadin no mo ni soobay ga koy, danga mate kaŋ ni go ga te Ramadana hando ra. Yaadin no mo sargay kaŋ ni go ga te Ramadana ra, Ramadana bisayaŋ banda ni mana gaayi. Zaari kulu kala ma du haŋ kaŋ ni sargay nd'a. Ni go kookari ka no Irkoy tamey se ŋwaari. Ni go kookari ka no Irkoy tamey se bay jinay nooru ka ne filaana ta wo-ne hunkuna ni ma koy ka te bay jinay. Ni mana naŋ Ramadana bisayaŋ banda. Yaadin no mo, goyey din kaŋ ni naŋ hala Ramadana ga ka, goy yaamo yaŋ din, zaytara din, da cuucayaŋ din, da zina din, da baji haŋyaŋ din, da kwaaya haŋyaŋ din, da wiwi haŋyaŋ din. Ramadana bisayaŋ banda koyne ni na naŋ. I si ga di ni go ga te koyne, ni naŋ. To, wo-ne alaama no kaŋ ga cabe ni se Irkoy na ni wane Ramadana ta. Ni Ramadana te maqbulan inda Allah. A di no kaŋ Irkoy Yadda a ga. Za kaŋ ni goy hanney kaŋ ni go ga te Ramadaana ra, ni mana gaayi. Ni goy yaama kaŋ ni naŋ, ni na naŋ mo, ni mana ye i ga. To, wo-din no ga cabe ni Ramadaana boori. Amma Ramadaana bisayaŋ banda koyne hinne no ni go ga maa i go ga aluula ca, ni go ga hagu, ni si gaayi ni ma ka ga jingar. Ni go ga hay fo te, ni si gaayi ni ma ka ga jingar. Kala ay ma jingar ka ban, kokor banda ni ma ka ga ne ni wana te ni hinne. Alabanda mo Ramadaana ra, ni si ta ay ma jingar, kaŋ ma jingar ban ma ni ye nd'a. Ramadaana bisayaŋ banda ni si Kuraani caw da koy ka gisi koyne, kala Ramadaana ma ye ka ka. Ramadaana bisayaŋ banda i si di nin koyne ni ma ka ka Kuraani tafsiiro hangan. Ramadaana bisayaŋ banda ni si ye ka ba dala sargay boro fo se koyne. Ramadaana bisayaŋ banda ni sinda goy kala miimandi. Ramadaana bisayaŋ banda araŋ koy ka saba nin da ni ya haray taray waybora din. Yaadin ga, wo-ne no ga cabe ni Ramadaana gayra maqbulin. Ni Ramadaana manti hari no kaŋ Irkoy ta, Irkoy mana ta. Yaadin ga Ramadaana ra, ni te, maana rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal 'atash. Ni meehaw kulu kaŋ ni te, ni sinda hay kulu a ga kala day maana jaw da haray. Irkoy Taala mana ta ni se. Alaama kaŋ ga cabe Irkoy mana ta. Yaadin ga iri ɲa ka fo sina alsilaamey, a go no alaama kaŋ ga cabe Irkoy na bora Ramadaana ta, nga no ga ci maana sitta Shawwal. Alfagey ne nga bumbo go alaama ra. Zama goy hanno yaŋ no kaŋ ni dagu goy hanney ga. Mate kaŋ Ramadaana bisa, ni ma kookari ka te sitta Shawwal. Da Irkoy te baani go ni se, daama go ni se, ma te sitta Shawwal. Sitta Shawwal din, maana hando kaŋ ni ŋwa ra, ma kookari te ka du meehaw ize iddu ni ma te a ra. Naafila wano. Sawaawo ni n'i te care banda no, ni n'i dadabu care banda no, wala ma ni te waani-waani no, ni go ga kay ka fulanzam. Ni ma te hunkuna ka te jirbi fo ka fulanzam, ga ni ma continuer, wala ma te jirbi hinka ka fulanzam, wala ma te haŋ kaŋ bisa yaadin, ni ya day hala hando ma ban ni du ize iddu ni te. Ni te sitta Shawwal. Amma a gonda waŋ kaŋ alfagey ne a bisa, a ceeyaŋo ra haŋ kaŋ bisa. Nga no ga ci bora ma te, a ma dadabu care banda hala a ma ban. Da ni sintin ma si gaayi hala ni bani jirbi iddu care banda. Wo-din banda a go haŋ kaŋ bisa koyne, ni ma kookari ka te, ni ma waasi ka te. Zama se ni ma furo borey ra kaŋ go can Irkoy ganayaŋ ra. Fastabiqul khayrat. Araŋ ma care jilan-jilan gomni goyyaŋ ra. To, ma te boro kaŋ na borey jilan. Nga no ga ci za jingar banda, bora ma kookari a ma te za da hini. Wo se no ni ga di borey jare, i jingar hunkuna, a wane suba, i ga tun nda meehaw. I ga tun nda sitta Shawwal. Hunkuna iri go zaari taaci da iri jingar kaŋ iri te neewo. Yaadin ga boro fooyaŋ hunkuna i gonda sitta Shawwal itaaci. Itaacanta no hunkuna go i wane meyo ra. Jarey mo i gonda ihinza, jarey mo mana te yaadin, jarey bana sintin. To, nin kaŋ te sohõ, ma si ne boro kaŋ te jirbi 10 banda a wana mana te, kulu a te. Wala nin kaŋ te jirbi 10 kokoranta, jirbi 10 bindo ra wana, ma si ne boro kaŋ te jirbi 10 kokoranta wana mana te, i kulu te. I kulu te. Nin kaŋ gonda daama ma cahandi ka te, ma te. A ga hin ka te boro fo, jingaro wo banda, a si ga ma nga hamo kaani. Boro fo sinda baani. To, a ma naŋ hala a ma nga hamo kaani, ba hando kokoranta no a ma te, a sinda taali. Irkoy Taala ma ta. Yaadin no mo bora ga hin ka nga sitta Shawwal te ba garaw go a boŋ. Ramadaana ra ni na gisi, ni kay laluura fo se, ni du daama continue. Yaadin ga jingaro banda, banando go ni se. To, a sinda taali, ni ga hin ka sitta Shawwal te ka ban. Za kaŋ banando gonda lokaco, ni ga koy jirbi 10, handu 11 no go ni se jine. Kulu da ni bana a ra a te. Amma sitta Shawwal ba, a si hin ka te kala hando wo binde. Da ni mana te hala Shawwal hando ban, yaadin ga Shawwal hando ban. Yaadin ga ma ne ni ga te hando kaŋ ga dake Shawwal ga. Zulqaada, ma ne Zulqaada ra no ni te. Zulqaada ra ma te handu iddu meehaw. A si hin ka te sitta Shawwal. Amma banando ba, ni ga hin ka te hando wo-ne ra, ni ga hin ka te hando kaŋ ga dake a ga, ni ga hin ka te hala ya haray hando, ni ya day ma si naŋ Ramadaana hinkanta a ma ka, ni mana bana. To, wo si no ni ga hin ka sitta Shawwal te za kaŋ nga wo gonda lokaco. Da ni mana te hando wo-ne ra, a bisa, a bisa, ni mana du a. Irkoy diya sallallahu alayhi wasallam ne mo, boro kaŋ na sitta Shawwal te, Irkoy do haray a ga saba nda boro kaŋ na jiiro kulu meehaw te. الحسنة بعشر أمثالها. Goy hanno fo kulu kaŋ ni te, a cine 10 no i ga ni bana. Yaadin ga, wo-din no ga cabe ni se da i margu ni se Ramadaana, nga nda sitta Shawwal, a na jiiri fo kulu kubandi ni se. Iri ɲa-ka-fo-sina alsilaamey, Irkoy Taala a ma ta iri se iri wane Ramadaana. Irkoy ma iri daŋ borey ra kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a ta i se i wane meehaw. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma ta iri se iri wane Ramadaana. Iri ma soobay mo ka adduwa, Irkoy ma ta iri se iri wane Ramadaana. Iri ma soobay ka adduwa daŋ. Bora ma si di nga wo i ban ka ta a se. Bora ma si di nga wo hayo kaŋ a te. Zaari kulu kala a ma boro 100 ŋwaayandi. Zaari kulu a ma te ya-cine. Nga wo ban ka te aljanna ize, manti yaadin. Ma soobay ka ŋwaaray Irkoy day ma ta ni se. Zama Irkoy si te a se doole. A si te a se doole. Yaadin ga soobay ka adduwa daŋ. Sahaabey ga te hala haŋ kaŋ ga te handu 6 Ramadaana banda i go ŋwaaray, Irkoy day ma ta iri se iri wane Ramadaana. Irkoy ma ta iri se iri wane Ramadaana. Irkoy ma te day i ta iri se. Yaadin ga iri ma si tabbatandi ka dumbu ka ne i ban ka ta iri se. A'a, iri ma soobay ka adduwa day Irkoy ma ta iri se. نسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا هداة مهتدين، غير ضالين ولا مضلين، على الإيمان نحيا وعلى العقيدة الصحيحة نموت، وعليها نبعث يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر من نصر دين الإسلام، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.